Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu daga cikin mutane na bayyana rayuwarsu ta yau da kullum a shafukan sada zumunta ba kuma tare da sanin illarsa ba.
Sabida wa'insu a nan suke gani suke ɗauka.
Za kuma ku ji yadda wata mata ta tsallake rijiya da baya bayan da aka yi zargin wasu matasa sun far mata riƙe da wata zabgegiyar wuka samfurin ganawa jini na wuce.
Ba ta da lafiya, an zare mata wuƙa har cikin gidanta, an tasan mata da hankali.
To ko mai yayi zafi hakan ta faru? Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawan zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta umarci dukkanin ma'aikatan da ke aiki a harabar sakatariyar Audu Bako da su rinka barin harabar kafin ƙarfe 6 na yammacin kowace rana. Tana mai cewar duk wanda aka kama a cikin harabar sakatariyar bayan lokacin ba tare da izini da katin aiki ba, za a ɗauke shi a matsayin mai tada zaune tsaye tare da ɗaukar mataki a kansa. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren shugaban ma'aikatan jihar Kano Salisu Mustapha ya sanya wa hannu a Larabar nan. Sanarwar ta ce an sanar da wannan sabbin matakan tsaron ne tare da takaita zirga-zirga a cikin harabar fadar Audu Bako bayan ƙarshen lokacin aiki domin hana shiga ba bisa ƙa'ida ba da kuma kare rayuka da dukiyoyin gwamnati. A nan kuma majalisar dokokin jihar Kano ta dakatar da shugaban karamar hukumar Rano Muhammad Nazir Ya'u na tsawon watanni 3 bisa zarginsa da saɓawa doka ta yin almundahana da karkatar da kuɗaɗe da kansilolinsa suka gabatar. Dakatarwar ta biyo bayan rahoton wucin gadi na kwamitin karɓar koke-koke na majalisa ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye Hussaini Lawan Cediyar 'yan gurasa ya gabatar. Majalisar ta kuma umarci ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Kano da ta naɗa mataimakin shugaban ƙaramar hukumar a matsayin muƙaddashin shugaban har sai an kammala bincike. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya duba akan yadda kuskure kaɗan na saɓani kan ruguza dangantakar da ke tsakanin abokai, tare da jakadiya Rukayya Aliyu Bello.
Za mu fara da saƙon Abdul Musa Adam inda yake cewa, Baba Suda, to ai dama rayuwa haka take. Shaiɗan ne wallahi yake taka muhimmiyar rawa wajen yin wannan saɓanin, don Allah a daina biye ta shaiɗan. Mafi yawanci hakan ne sharrin shaiɗan ne kuma ya fi saka mace a ciki. Allah ya sa mu dace. Sako daga Abdulrashid A. Auta. Shi kwa saƙon Abba Muhammad cewa yake, tabbas ni ma hakan ya faru da ni, kamar wasa muka samu matsala da abokina, gashi abin yanzu yayi nisa da ban taɓa tsammani ba. Shi ma saƙon Alhassan N Inuwa Gagara cewa yayi, eh gaskiya ne Baba Suda, a wannan zamanin ba a yi wa juna uzuri, Allah ya fahimtar da mu baki ɗaya. Saƙon Musa Suleiman Ƙarfi cewa yayi, haƙiƙa Baba Suda wannan na iya faruwa, fatan mu dai Allah ya kawo mana da sauƙi. Hakan na faruwa ne saboda yadda muka maida zumunci ba a bakin komai ba, son zuciya shine mafarin komai, in ji saƙon Fatima Abubakar. To fa, an zo wajen, ai kuskure kaɗan ake yi duk sai a manta alaƙa da zumunci mai ƙarfi da ke tsakani, kuma duk rashin haƙuri ne ke janyo hakan. Fatan mu dai Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, in ji saƙon Abdullahi Sabo Inuwa. Za mu ƙarƙare da saƙon Maman Umma Abiya inda take cewa Allah ya sa mu dace.
Sani da ƙoƙari Rukayya. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin al'umma ke ɗaukan dandalin sada zumunta wato social media wani guri mai mahimmanci da za su iya ɗora kowane abu da suke yi a rayuwarsu a kanta. Kama daga yadda suke tashi daga barci har zuwa yadda suke kwanciya. Haka kuma ko me za su ci, rayuwarsu da iyalansu, rayuwarsu da ƙawayensu sai sun bayyana shi a shafukan sada zumunta. Kai ko da tafiya za su yi sai sun ɗora a shafukan nasu cewa yau sun nufi hanyar gari kaza. A hannu guda kuma wasu daga cikinsu, musamman ma mata, duk wani abu da suke yi a cikin gidansu sai sun bayyana shi, kama daga kicin ɗinsu, falonsu, kai wasu ma da ɗakin mai gidansu. Mai sauraro, ko kai idan kana bibiyar shafukan irin waɗannan mutane sai ka haddace komai na gidansu ta yadda ko zuwa gidan kai ba sai an nuna maka hanya ba.
Hakan ya sa muka ji ta bakin wata daga cikin irin waɗannan mutanen da suke bayyana kowace rayuwarsu a shafukan sada zumunta, kuma ga abin da suke cewa.
Kamar yadda kowane vlogger yake yi, da safe idan na tashi zan sa kyamara na. Idan na tashi zan sauka ƙasa, zan fara ayyukana na gida, zan shiga kicin, zan haɗa breakfast wa mai gidana da yarana. Wani lokacin ma in yana nan zai fito zai ce "Hi to my vlog." Su ma yaran haka, zan shirya su, zai tafi office. Wani lokacin shi zai kai su makaranta, wani lokacin kuma in ba a lokacin zai tafi ni zan kai su makaranta. Still kyamara na ina vlogging. Na kai su school, na dawo, zan fara abubuwan gida. In lunch ne, a in karatu ne, idan kallo zan yi, a in hira za mu ma ka zan sa kyamara na. Ko shopping ne ma haka, grocery shopping ko haka outing ko wannan biki idan na je, duka dai business trip ko normal trip ma in zan yi tafiya haka.
To ko shin yaya al'ummar gari ke kallon wannan batun? Ga dai tattaunawarsu da jakadun su da Kariya Ibrahim Muhammad da Zainab Muhammad Salihu.
In dai mace tana yin haka, to gaskiya tun daga gida ta ɗauko shi, tunda an ce tarbiyya daga gida take fara. Amma wasu za ki ga gaskiya ba halin iyayensu ba ne ba, daga baya ƙawaye suke ɗora su akan hanya. Duk macen da ta san kanta ma ba yadda za a yi ta ɗau abin da yake faruwa a gidan mijinta balle ta je ta yaɗa har a duniya a gani. Wasu ma har da bidiyo, kin ga duk wannan bai dace ba. Iya haifar da matsala sosai ma, saboda wa'insu a nan suke gani suke ɗauka.
Wasu suna ɗauka dai kamar abun wayewa ne, amma ni bana ɗaukan shi a matsayin wayewa gaskiya. Da abin da ya shafi tsakanin mace da mijinta kamata ya ce ya zama sirri, ko da ma wani zai ji ai tana da ƴan uwa, tana da iyaye, su ya kamata a ce ta zo ta nemi shawaran su, ba wai ta je social media tana yaɗa maganganu haka ba, saboda wasu na ba da shawaran da ta dace, wasu kuma ba sa ba da shawaran, wasu kuma su bata shawaran da bata dace ba, kuma kamar ta tona wa kanta ne da mijinta asiri. Shi ma idan mijin ya gani, in dai yana da hankali, abin ba zai mishi daɗi ba, kuma haka ma maimakon ya kawo gyara zai iya zama dai kuma an ƙara lalata abin ne.
Farfesa Nura Ibrahim, shugaban sashen koyar da aikin jarida na zamani da bincike akan kafafen sada zumunta da ke Jami'ar Bayero, ya bayyana wa jakada Adam Abubakar Indallahi ta wayar tarho irin yadda ma al'umma ya kamata su yi amfani da shafukan sada zumunta.
Mutane da yawa, more especially a ƙasar baƙin fata ko a Najeriya ma precisely, suna amfani da social media ta yadda bata dace ba, suna ɓata lokacin su fiye da kima akan social media. Bincike da aka gabatar kwanakin baya ya nuna cewa mu ne na gaba, to amma bincike na kwana-kwanan nan ya nuna ma mu mun wuce wa'innan ko Philippines ko Brazil. Saboda haka Najeriya ita ce ta farko akan ɓata lokaci akan harkar kafofin yaɗa labarai na zamani. Me wannan abin yake nuna shine za ka ga cewa ya zama kamar a rana average ɗan Najeriya yana bata lokacin shi kusan awa 4 da wani abu akan social media. Don aka ce awa 4 da wani abu, ana nufin kowa yana bata lokacin shi awa 4 da wani abu ne? A'a, ana nufin in aka tattara gaba ɗaya abubuwan da ake bata, aka yi average ɗinsu da kuma population ɗinmu, to ya kai wannan abu. To in ka duba sai ka ga kila wani yana bata minti 40, wani kuma yana bata awa 16 na rayuwar shi a social media. Wannan abun shine yana da illa na akan ilimin mu, akan harkokin sana'o'in mu, akan rayuwar mu, akan zumuncin mu da duk sauran abin da ya shafi harkokin rayuwar mu gabaki ɗaya. Yau ya kama za ga mutum ba abin da yake na sirri a rayuwar shi. Duk abin da zai ko abinci aka masa ya sa a social media cewa zai ci abinci. Wannan abin yana da illa ƙwarai da gaske.
To amma fa wani hanzari ba gudu ba, domin masana harkar tsaro sun ce yin hakan tamkar jefa kai ne cikin hatsari. Don haka jakadiyar Sudan Rukayya Aliyu Bello ta yi taɓin alli da ƙwararren masanin harkokin tsaro a nan Kano, wato Detective Awwal Baladir Iya, wanda ya bayyana cewa duk mutumin da ke bayyana rayuwarsa a shafukan sada zumunta yana sa kansa a matsala.
Duk mutumin da yake fitowa social media yana bayyana yadda rayuwarsa take da yadda yake gudanar da lamuransa, ko da kasuwanci ne ko kuma karatu ko kuma tafiye-tafiye, to gaskiya yana sa kansa a cikin haɗari. Saboda duk wanda yake jin haushinka ko kuma yake so ya ga wallanka ko ya ga kayi ƙasa, to zai iya amfani da wannan ya maka duk abin da yake so, ko ya juya wannan abin da ka yi ta hanyar abin da ake kira AI, artificial intelligence, ya canja hotunan ya sa abin da ransa yake so, ko kuma ya amfani ya canja ma maganganunka, ko ya canja ya yanke wata kalmar ya ɗora wata kalmar da bata dace ba da makamantan haka dai. Duk haka suna iya faruwa. Na farko kenan. Sannan na biyu, idan kana bayyana abubuwanka ko kai tafiya ko kana gaya ɓarayi cewa gidanka ba kowa, ka tafi da iyalinka, ko wanda suke so su kidnapping ɗinka, kana nuna.
Mutane cewa ga ka akan hanya ko ga ka a gari kaza, ko kuma ana so a yi maka wani sharri ta wani ɓangare ko na siyasa ko kuma na addini ko wani abu, duk wannan yana iya bayuwa a samu matsaloli da yawa. Saboda haka bayyana rayuwarka a social media, ka bayyana gaskiyar abin da yake faruwa a social media yana da haɗarurruka da yawa.
Da yake addinin Musulunci ya tsara komai dangane da yadda al'umma za su tafiyar da rayuwarsu bisa tsari. To ko me malamai za su ce akan wannan batun?
Irin wannan abin da mutane suke yi, nuna wani ɓangare na rayuwarsu ta gidan aure a social media, wannan musulunci bai ba su dama ba, domin wannan haramun ne. Musamman za ka iya ganin wani sai ya ɗauko wani ɓangare na rayuwarsa shi da iyalinsa, irin yadda suke gudanar da soyayya, sai a fito ana nuna wa mutane da niyyar cewa su ga irin yanayin soyayyarsu a cikin gidajensu. Wannan ya nuna rashin kishi ga ɗan adam ko rashin kishi ga mutum da za a ce yau ya fito ga matarsa ga ka duniya tana gani, ta yi lalle, ta yi wasu irin kwalliya wanda bai kamata a ce wani ya ganta a cikin irin wannan yanayin ba, sannan kuma ta fito a cikin halin da bai kamata a ganta din ba. To gaskiya wannan haramun ne, domin mutum zai je ya jefa kansa cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiransu da suna dayyus, wanda baya kishin iyalinsa. Ina burgewa a gurinka a ce yau annabin da kake takama da shi, kake alfahari da shi, da an yi magana ka ce kai masoyinsa ne, kuma ya hana ka abu, gashi kuma ya ce in ka yi wannan abun ko ƙanshin aljanna ba za ka ji ba. Ya kamata mutum ya kiyaye, ya san me ya kamata zai yi.
To Allah ya kyauta. To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Sadiya Abubakar da take cewa gaskiya masu yin haka bai dace ba, saboda wani matanan zai samu damar yi ma wani abu, tunda duk abin da kake sai ka ɗora, hatta fita daga unguwa. Allah ya ci gaba da kiyaye mu. Dija Muhammad ta ce wannan dai ba ɗabi'a mai kyau ba ce, kana buɗe duniya sirrinka ne, kuma Allah dai ya kyauta kawai. Alhassan Ibrahim ya sarki kace Baba Suda, Allah ya kyauta, fatan mu dai masu yi su ji kuma su gyara. Abdul Musa Adam Irgaya kake cewa wallahi wannan rashin tarbiyya ne da kuma rashin sanin ya kamata, mutum da kansa ya ringa tona wa kansa asiri na gidansa. Allah ya kyauta ya sa mu dace. Abi Alhassan Muhammad ya ce wannan bai dace ba, yayin da Suhaila Anas ke cewa rashin wayewa ne yake sawa mutane fallasa sirrin sa social media, Allah shi kare mu. Zulhat Ya'u ta ce ai wannan rashin hankali ne tsantsa, ka ringa nuna duniya sirrin ka, Allah dai shi kyauta. Ibrahim Oga Abi Zango kace wannan ɗabi'a ce da bata dace da ɗan adam ba, domin baya daga cikin tsari ma na addini. Safiya Kida ta ce tabbas annabi ya gaskiya da ya ce ku nema wa yaranku iyaye na gari. Juwaira SI mai mashi ta ce tabbas su da ai ba aikin yi ne. Abdurrahman Biliya inda ya ce gaskiya ni a ra'ayina wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Yayin da Hassan Abban Nabila Durma ke cewa rashin sanin daraja ta muhalli yake kawo haka. Wasu ma dai iyalansu suke ɗorawa online kuma bai dace ba, ya kamata a gyara. Abba hukuma kifi a jin zuciya ya ce ai wannan zamanin da muke ciki babu abin da ma ba zai iya faruwa ba. Yayin da Dr. Abubakar Adam Gwammaja ya ce tabɗi jan wannan shi ake kira rufin ƙofa bonono da ɓarawo. Ɓarawo da ya tashi aiki ya samu hanya mai sauƙi kenan, ba ma sai ya aika mai leƙen asiri ba. Aliyu Ibrahim Sarki ƙara yake ke cewa hakan bai dace ba, wajen masu iyali yana da kyau su gyara. Yayin da Aisha Dauda take cewa gaskiya hakan da suke ba sa kyautawa, musamman ma'aurata, don kuwa hakan na ja musu matsaloli da dama. Shi yasa ni ko hoto na ma ban taba dorawa ba. Abdullahi Aminu, na so ɗaukar ra'ayinka amma lokaci ba zai bari ba. Gare ki fagam.
An gaida Baba. Za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar saƙonnin talla. Can kuwa daga unguwar Jayin Ajawa, wata mata ce ta tsallake rijiya da baya bayan da aka yi zargin wasu matasa sun far mata ɗauke da wata zabgegiyar wuƙa samfurin ga yawa jini na wuce, lamarin da ya haifar mata da rashin lafiya. To ko me yayi zafi hakan ta faru? Ga dai jakadan su da Hassan Mamuda yau ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da fari dai, an yi zargin wasu matasa su uku sun haɗa kai wajen shiga wani gida a unguwar Jayin Ajawa, inda aka yi zargin cewar bayan da suka shiga gidan sun zarewa wata mata wuƙa samfurin ga yawa jini na wuce, har suka buƙaci da ta ba su wayarta ko kuma su bubburma mata wuƙar. A nan ne cikin firgici da razani ta miƙa musu wayar, al'amarin da ya yi sanadiyar kwanciyarta rashin lafiya bayan da jininta ya hau, bisa mummunan tashin hankalin da ta shiga. Sai dai kuma daga bisani Da ta dawo cikin hayyacinta, ta shigar da ƙorafinta a ofishin rundunar tsaron nan da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Antifon Sinacin da ke nan Kano, inda jami'an rundunar suka kama guda daga cikin matasan, har ma muka zanta da shi bayan da ya shiga hannun.
Da aka zo za a kama ni, sai aka ce mun kai ɗan Sabi iji wani yaro Mudi ya ce kun je kun ƙwaci waya a hannun wata har mun buga mata ƙarfe. Sai na ce ni kuma har gaba na ya faɗi. Sai na ce wa ma'aikacin mu je tunda hakan ya faru. An ɗauko wayar an sai da ita 7,000 aka karɓa kanta, amma dai da memori a ciki. Zancen ɗaga makami an razana ta, wannan ba zan ce ƙarya ba ne, tunda mu da ya ce mana mu jira, kaga ko ca ta yi ko ya yanke ta nema hakan aka. Gaskiya ni dai a lokacin da za mu yi hakan na sha magani kan lokacin.
Irin magani?
Dan kwalba, wallahi ban taɓa yi ba sama da wannan, yana nadama da haka.
A hannu guda kuma rundunar ta samu nasarar kama wani matashi da ake zargin ya tsallaka gidajen maƙotansu can a unguwar Sharaɗa tare da satar wayoyin mutane sama da 10. Ko da dai ya ce shi iya wayoyi guda uku ya san ya sata, kamar yadda ya bayyana mana.
Wallahi guda uku na doka, maƙotanmu ne. Abin da yasa aka taso da wancan sai da an kama ni jiyar guda ɗaya ne. In na tashi sai musu ko siya suke a maimakon tawa ce.
Kana ba su kwali ne?
Gaskiya babu kwali. Ɗaya na sai ta 45,000 ta kenan. Ta kuma biyun daman ta babashi ita ce na sai ta 10,000. Ita kuma Infinix ɗin dama ita ce ji a kama da ita. Sai kuma Huawei ɗin ita kuma abin da sai ta yi 15,000.
Me ya ja hankalin da duk kake yin wannan?
Sai Allah ya gani labe san zuciya ne kai. In Allah da wannan naka na ƙarshe insha Allah.
Ibrahim Garba Ahmad shine mai magana da yawun rundunar tsaron ta Antifon Sinacin a nan Kano, ya ce bayan da suka samu ƙorafi a kan lamarin ne jami'an su suka baza koma har ma suka cafke matasan da ake zargin.
Yaran makocinsu ne, amma ga mutane nan sama da mutum 10, kowa ya zo ina yau kwana kaza an shiga gidansa an ɗauke mar kaza. Kuma wannan yaro ya amsa ya ce shi ne yake shiga yana ɗauke musu wayoyi. Wayoyi ne da dama, a yanzu dai kwalin wajen guda shida ne a hannunmu da kuma rasid da za a kawo. Wannan na ja'in Sabiu shi da mutanensa mutum uku sun haura gida sun ɗauki waya yau sati 2 da kwana 1, kwana 15 kenan. A washe garin ranar da abin ya faru an kawo mana report, ta zo ba ta da lafiya, an zare mata wuka har cikin gidanta, an karɓan mata waya, an tasa mata da hankali. A yanzu haka hawan jini ne samunta tun daga wannan ranar zuwa yanzu. Da suka saci wayar an gane yaro guda ɗaya da aka kamo shi sai yake faɗin su. Muna tattara hujjojinmu, za mu tattara su mu kai su gaban alƙali su je su girba abin da suka shuka.
Rundunar tsaron da ya ƙarƙashin jagorancin Inuwa Salisu Sharaɗa ta kuma ce a shirye take wajen ci gaba da yaƙi da faɗan daba da fashin waya da makami da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye da ke damun jama'a a sassan jihar nan don ganin an ƙara samun zaman lafiya tsakanin al'umma. Hassan Mahmuda Ya'u, Baba Suda.
To Allah ya kyauta kuma ci gaba da kare mu. A nan kuma ƙoƙarin kaucewa taron jama'a masu kallon wata gawa da aka yi zargin an biyo dare an yarda ita ya sanya wata motar tifa ta haura tudun titi tare da tunkarar masu sana'ar siyar da gawayi da itace. A zantawar jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da mai sana'ar siyar da itacen kan al'amarin wanda ya faru akan titin Gwarzo dab da ƙofar Kabuga ɓangaren tsohuwar jami'ar Bayero a safiyar Laraban nan, ya ce bayan babbar motar ta haura tudun gefen titin tare da haura tarin itacen, amma Allah ya taimaka bata kaɗe kowa ba, ta tunkuyi tarin buhun gawayi ta tsaya.
Tifa ta ƙwace, da ta ƙwace direban ya ƙoƙari ya shigo, ba dan Allah ya sa da wannan tarin itacen da kuma wannan abun nan ba, to ba shakka sai ya daki katanga biyu ke ya shiga ciki. Allah da ya tsaida da abin, Allah ya takaita shi. Na zo na tar da dandazon mutane a gurin da nake sana'a, wani abu aka gani a cikin Ghana Masgo, shine sai aka kirawo 'yan sanda, 'yan sanda suka zo suka bincika suka gani suka ɗauki gawar suka tafi da ita, in ma gawar ce.
To Allah Ubangiji dai ya ƙara kiyayewa, amin. Su kuma al'umma sai a kiyaye mai za a rinka yi wa taron kallo da kuma inda za a rinka yin sa. Don gudun kar a je kallon gawa a zo ana sake samun wata gawar daban. Wanda kuma da wannan rahoton ne shirin na Baba Suda na wannan lokacin ya kammala. A madadin Amina Ahmad Abbas da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa mu kasance lafiya.